Masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri naku mai farin jini mai taken Al'umma ta Gari. Wannan shiri kowa zai so ya zama ɗaya daga cikin waɗanda za su taimaka ma wannan al'umma ta zama ta gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku auri mata waɗanda suke son ku kuma masu haihuwa, domin zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Yau shirin namu yana tattaunawa ne akan zaman kashe wando. Kai daga jin mai zaman kashe wando ka san ba yanda za a yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da irin wannan a farfajiyar filin alkiyama. Malaman da suka ainihin ziyarci zauren namu sun fara tattaunawa akan menene ma'anar zaman kashe wando da kuma sabubbanta da kuma irin mummunan ta'asirinta a cikin al'umma. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, muna dakta ya fara mana bayani game da sabubbanta, har ka kawo gaba wadda kake ishara akan girman kai, ka ba da misali da 'yan boko.
Kwarai da gaske.
Mutumin da ya je ya yi jami'a, kila ya yi digiri, yana ganin shi ya fi ƙarfin ya je ya aikin gona ko makamantan wannan. To ban san me za ka tumfayi da shi ba.
Eh, to a nan ba wai dan boko kawai ba.
Na'am.
A'a, duk wanda ya gama da jami'a, in dai matashi ne, sawa'un ma wanda ya karanta ɓangaren abun nan islamiyyan da makamantansu, shi ma za ka ga ai yana ganin ya fi ƙarfin ya shiga laka ko taɓo ya je ya yi.
Musamman wanda ya je ƙasashen waje ya karatu.
Yawwa, ya yi gini. Irin wanda suka je ko Madina ko abin nan ko Sudan.
Akarmakallahu.
To sai a hankali. To za ka ga in ka duba wato zamantakewanmu, za ka ga wato yanda iyayenmu suka taso. Alal aƙalla ne za ka samu gida mai mace ɗaya.
Gaskiya ne.
Daga biyu, uku, huɗun nan, uku, huɗu, uku, huɗu su suka fi yawa. Kaga gida ya tara 'ya'ya sama da 30.
Ƙwarai gaske.
'Yan uwa ne kuma gida ne ga su a haɗe. Amma wallahi sai ka ga mahaifin mutum, mahaifin wannan gidan, jagoran wannan gidan, sai ka ga aikin rini yake yi da.
Allahu akbar.
Kuma ya biya musu makarantar suka je suka zamanto abin da suka zamanto ɗin.
Gaskiya ne.
Wani za ka ji alhaji wane hamshaki na, sai ka ji an ce mai goro.
Goro yake siyarwa.
Ko mai doya. Sai ka ga an danganta shi da wata sana'a, ko mai jima ko mai fatu. To haka za ka ji, ko mai auduga. Haka za ka ji sana'a aka tsaya matuƙa.
Aka mai da hankali.
Kuma aka ciyar da gidan nan, aka yi sutura, aka rufe asiri, aka aurar da 'ya'yan da za a aurar. Kuma masu karatun nan suka yi karatun suka kai har ƙasan waje suka dawo. Amma mutum da ka ta da shi da ya da sai ya ɗan maka haka da yatsa, wai taɓa ruwan jiman na akwai bacteria.
Ye, shi ga ɗan boko.
Wato Jurthuma, yawa, shi ga boko ya fi kowa sanin bacteria. Ko ba zai iya shiga taɓo ba, ko ba zai iya kiwo ba, ko ba zai iya shiga gona ba.
Na'am.
To wannan girman kan shi ya mai da matasa sai dai a zauna haka. Shi bai amfani al'umma ba daga abin da ya karanta ɗin, ya tara 'ya'yan anguwa, ya karantar da su, ko kwamfuta mutum ya iya. Ai za ka iya tara yara na anguwa ka ce kafin Allah maɗaukakin sarki ya sa ka samu aikin dai, bari ka ba da guduma ka leƙa.
Gaskiya ne.
Ka ba da guduma. Mutum duk abin da ya karanta, ai 'ya'yanmu suna buƙata.
Gaskiya ne.
Sai aka bari kawai wai sai mai ba da guduma shi wanda ya karanta fikihu ko ƙur'ani ko kuma tajwidi ko abin nan shine za a kira wani zo ka karantar da 'ya'yana. Amma shi wannan yana zaune kawai. Kaga ya gama jami'a amma yana zaune ba abin da yake iya motsawa. Wai shi ya abin nan. Sai abu na biyu da malam ya taɓo, Malam Shayawu ya taɓo, kai ma ka ɗan ƙara bayani akai, shine shagwaba da rashin sanin zafin neman.
Na'am.
Wani ya girma ne a gida na daula. Abinci dafa musu ake, har da 'yan matan gidan ba su iya girki ba. Zama ne su ma a gidan mai kuɗi ne. Za a ɗauko mai dafa abinci. La ita matan gidan, la 'ya'yan da ta haifa, ka ga 'yan mata ga sunan, menene jam'in budurwa?
Na'am. Gansama, gansama. To, budare.
Budare ko budurwowi ko budurwai. To a taƙaice dai za ka ga 'yan mata sun kai aure, amma har su kai wannan matsayin za ka ga girki yi musu ake yi, wanke kai musu ake yi, guga yi musu ake yi, da su da gidan duka. Mota in za su fita ma sai dai da direba ya kai su. Ba wani abin da za ka samu su yi a gidan saboda gidan masu kuɗi ne kawai.
Kataɓus.
Sai dai a ɗan fita zuwa ƙawaye, zuwa abokanai. To sai ka samu yaro ya girma bai san zafin nema ba sai kashewa.
Subhanallah.
Kashewa kawai ya sani, bai san yadda ake samu ba.
Mm. Mm.
To irin wannan ɗin shine zai tashi ɗin ran da ba uban kuma aka ɗan kacalcala abin da aka samu ɗin. To wani saboda shi ɗin ci kawai ya sani, bai san yadda ake samowa ba. To ya kaga a 'yan shekaru kaɗan ya cinye duk abin da aka bar masa ɗin, sai ya zauna a haka.
Mm. Wato abin da Malam Shaya'u ya yi ishara kenan.
Kwarai da gaske, gata da rashin sanin neman, zafin nema ɗin.
Mm. Mm.
To yana nan, yana nan.
Na'am.
To irin waɗannan abubuwan har ga Allah su suke sabbaba wato zaman kashe wando. Yanzu misali, na gama jami'a, kafin dai Allah ka mun aikin da zan yi na gwamnati, ba zan iya sai da kayan miya, tumatir, tattasai, alayyahu ba?
Mm. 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 Ka yi digirin?
Kwarai da gaske,
Da digiri ka zo kana sai da tumatir?
ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wani idan abin da zai samu din ya fi abin da za a tattaro a manna sai a wata a baka.
Gaskiya ne.
Wata fa albashi ake kiran shi ko?
Mm.
To bashi ne ai, sai aka ƙara alifun da lamun.
Da ka cire alifin da lamun ɗin abin da zai rage.
Bashi.
Gaskiya ne.
Ko kuma ka sa mai ta'arifi albashi kawai.
Mm. Albashi kenan ma ya zama.
Eh, albashi, ko ka bashi na kira bashi.
Mm.
Shine fa bi ma'ana kafin a biya ka albashin ka ɗau basussuka a wannan watan, kana damƙe albashin sai ka bashi.
Mm. Shi kenan.
Eh, ka tashi kawai haka za ka ga ana lallaɓa.
Ka tashi kai kumfan kamfayau.
Shi yasa za ka ga a ɗan tsakuro nan, a yago nan, ana nuna wai amfanin ofis da fawa'id na ofis da makamantansu.
Mm.
Duk irin wannan shi ke sabbaba irin wannan.
Mm.
To saboda haka idan ka duba fitira kamar yadda Malam ya ce na kowace halitta a duniya, ka duba kyanwa, ka duba tsuntsaye, ka duba dabbobi, ka duba na daji, ka duba na abin nan, ba ka taɓa samun wai kyanwa ta haifi 'ya'ya har sun balaga ka samu wai uwar ne ke ciyar da su.
Mm. Mm. Mm.
Sam, kowace ta kama gabanta.
Mm.
Idan ka tarar dabba tana ciyar da 'ya'yanta, to 'yan tsaki ne. In tsuntsu ne misali, 'yan tsakin ne a sheƙa. Amma har su yi fuka-fiki su tashi, ka samu wai uwar ne take bin su ta ba su, babu.
Mm. Wannan a duniyar dabbobi kenan.
A duniyar dabbobi wanda ake ganin su marasa hankali, ba su da tunani.
Allahu akbar.
Amma ɗan adam mutum zai girma ka ga ya balaga gingirgim.
Mm.
Salamu alaikum, amma an gama abinci? Wai yaje yana musiba ma a baba shi wai ba a gama abinci ba, yayi ta dukan kannansa a gida.
Mm. Wa ba gama da wuri ba.
Eh, wai ba a zai huce kawai bai karya ba a gida.
Mm, mm.
Eh, ko kuma ka ga wai ka za a yi bala'i a gidan nan wallahi tallahi.
Bala'i.
Eh.
To me ya kawo bala'i?
To ko kuma ka samu mutum gashi wani in ya ce salamu alaikum sai ka haka fa saboda tsawon shi.
Saboda girman shi. Eh.
Karamakallahu, inda kake gani na ni maraya ne. Wai shi
Da haka mala ne mushi taimako kenan.
wai shi maraya ne.
Mm.
A sa a cikin taimakon marayu.
Wanda inda iyayen nan suna nan, wato yana nufi kenan da ci gaba da shi za su yi suna ciyarwa.
Eh. Eh, za a ci gaba da ɗaukan wahalar shi.
Wai ni maraya ne wallahi tallahi, inda kake gani na a nan. Babana ne bai nan kaza kaza mala wallahi abin da zan ci ban karya ba, ban yi menene ba. Mutum Allah ya halicci mutum kamar wannan.
Na mutuwar zuciya ne.
To wannan shi ake kira batsala da abin da ke sabbaba ta.
Mm. Mm.
Waɗannan su ne kaɗan daga cikin girman kai na cewa ni yanzu na gama karatu, ko ni ɗan mai kuɗi ne, ko ni ɗan shafaffai da mai ne.
Mm. Mm.
Haka za ka tarar.
To Allah ka tsare kuwa.
Amin ya rabbal alamin.
Malam Shaya'u, idan na dawo a gurinka a matsayinka na malamin makaranta, kana haɗuwa da ƙalubale mabambanta game da matasa, musamman waɗanda ba sa da abin yi suna zaman kashe wando.
Na'am. Na'am.
Ko da kuwa wanda yake karatun ne. Domin harkar karatu da harkar rayuwa tana buƙatar ɗan wani abu. Ƙila a ce a sayi littafi ko a biya kuɗin kaza ko wani abu makamancin haka. Yaya kake ganin waɗanda suke da ɗan abin yi da waɗanda ba su da abin yi? Ko kuma idan na juya tambayar in ce shi zaman kashe wando wani irin mummunan ta'asiri yake shi musamman ga shi karan kanshi wanda yake wannan sana'ar, gabanin mu dawo ga al'ummar da yake rayuwa a cikinta.
Na'am. Na'am. Wannan kalmomi da muka faɗa da kamar muƙaddima da muka yi da akan ita bayani akan ita baɗala, zaman kashe wando da kuma sababbansa.
Mm. Mm. Mm.
To yanzu kusan menene illarsa kenan?
Na yawwa, illar shi, eh.
Ita shine tambaya ɗin ai. Me illarsa ga shi wanda yake zaman kashe wandon akan kansa da ƙila da sauran al'ummarsa?
Na'am. Da kuma al'ummar da yake tare da su.
To misali bari mu fara akan shi kansa.
Mm.
Shine duk mutumin da baya aikin da zai samu abinci,
Mm. Na'am.
sannan bai samu ya bashi ba, to duk buƙatunsa na ɗan adamtaka nan ba zai biya ba.
Mm.
Ba mu ambata ba a farko cewa ɗan adam yana buƙatar abin da zai ci, yana buƙatar suturar da zai sa, yana buƙatar inda zai zauna, yana buƙatar matar da zai aura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga kuwa duk mutumin da baya aikin yi, to kaga ba zai samu abin da zai ci ba.
Mm. Mm.
Ɗayan biyu, ko dai ya je ya yi bara, ko ya je ya yi roƙo, ko ya ɗauki na wani.
Gaskiya ne. Mm. Kawai ɗauki na wani. Gaskiya. Shi ne wai mai waƙa yake cewa wai mai baka ba shi da shi, kai wannan da ba shi da shi, mai ba shi ba shi da shi, shawararsu guda.
Eh, eh, wanda ba shi da shi da mai baka, to da shi da ɓarawo lokacin shawarar su guda.
To.
To tunda dole
Eh to shi bai da shi, wanda yake tunkawa mai bashi baya da shi, to ranar shawara ɗaya za su yi da ɓarawo.
Lallai za a yi meeting kenan.
Za su yi mitin.
To na'am.
Dole dan a matsayinsa na ɗan adam yana buƙatar wannan abubuwa a kowace rana fa, kuma kullum ne sai ya ci abinci.
Dole.
Aƙalla sau uku.
A ba shi ma sau ɗaya.
Gaskiya ne.
Mu tsaya kawai sau ɗaya, a ce kullum sau ɗaya zai ci abinci.
Mm. Mm.
To lalle ne shin wannan abin ko dai a bashi ko kuma ya me ya nemo wa kansa.
Ya neman mu kanshi.
To ya ƙi nemar wa kansa.
Mm.
Kaga wannan matsala,
Kuma shi ciki dole ya buƙata.
Shi dole
ciki dole buƙata. Shine dole ya nemi abin da zai sa.
mm.
Bayan da zai ya rayu haka yana ba abin da zai sa.
Ba zai yiwu ba.
Ko da ya je a bashi, shi an sa an rage an bashi, akwai kaskanci.
Mm. Ai.
Kamar yadda maza Allah ke cewa yadul ulya khairun min al yadul sufla.
Mm, gaskiya ne.
Hannun da take bayarwa ya fi hannun da yake karɓa. To kaga wannan kullum zai zauna cikin kaskanci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Matakin farko kenan, zai zauna cikin kaskanci.
Na'am. Na'am.
Na biyu, akwai abubuwa da yawa na rayuwa ba zai samu ba.
Mm. Na'am.
Shi da zai iya samun jinkiri wajen samun abin da zai sa na sutura.
Gaskiya ne.
Zai samu jinkirin yin aure, don waɗansu da yawa babu ce take sa su ba su yi aure da wuri ba.
Na'am. Mm, gaskiya ne.
Suna buƙatar auren.
Ƙwarai.
Amma saboda ba su da abin da za su yi auren, ko ba za a ba su, an daina sadaka yanzu kamar yadda ake dasha
Ƙwarai.
Ko sun ƙi nema dai.
su ƙi ba.
Gaskiya ne.
Ba babu ba.
Saboda yanzu malam ni akwai abokaina da muka yi firamare da su har yanzu ba su yi auren fari ba.
Ina shi ne to
Subhanallah.
Daidai lokacin kake da 'ya'ya takwas, tara, 10, shi har yanzu bai yi auren fari ba.
yawwa, to ku duba in aka ce ba a mar ba, to shi kenan dole ko ba zai yi ba tunda ba da shi.
Mm. Gaskiya, gaskiya ne.
To kaga wannan matsala kenan akan kansa.
Da haka shi dai bayan da za a iya ginu ya amfani da kanshi balantana ya amfani da wani.
Eh, yawwa, daga cikin abubuwan da na kan dan adam wanda ke buƙata shine akwai al'ilaj.
Mm. Na'am.
Shine na manta da zaman faɗa ba.
Na'am.
Shine buƙatar magani idan ciwo ya kama shi.
Mm. Idan ciwo ya kama shi. Mm.
Shine kamar da yake buƙatar abinci, abin sawa, gurin kwana, sa'annan
Mm. Mm. Mm.
Magani.
magani, yana buƙatar magani.
Mm. Gaskiya ne. Tunda rayuwar ɗan adam ba ta rabuwa da 'yan cututtuka.
Yanayin yan cututtuka, ko da irin mutanen da ba sa rahin lafiya sosai, zai iya yin mura, ko yar mura zai iya yi, ko ɗan ciwon kai, ko wani ɗan zazzaɓi na malaria haka irin nan.
Gaskiya ne. Mm. Ko dai 'yan mura da za ka iya yi. Gaskiya ne. Ko ɗan ciwon kai. Gaskiya ne. Mm.
To shin in dai baka da abin da za baka wani abu, to sai dai ko ka je amma ko kuma ka zauna haka nan.
Mm. Karo. Gaskiya.
Yanzu irin waɗannan da yawa waɗansu sanadiyar babu da kuma sun kashe zuciyarsu a kan nema, cututtuka za su shiga jikinsu, su ta tafiya, su ta tafiya, cutar suna ci har ta kai matakin da za ta gama da shi.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Subhanallah.
Wannan a sunnar Allah kauniya shine ina ƙara fito da abun sunnar Allah kauniya shine cutar tana iya girma a jikin mutum sakamakon ƙin magani da aka mata, sai ta dace da ƙaza wal ƙadar.
Mm. Fito. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sa'annan ko ba komai shi kai kazar-kazar yana ƙarfafa ƙarfin jiki.
Kazar kazar ka ƙara ƙarfafa wannan ɗin lafiya, ƙarfin jiki.
Ka gani akwai bawan Allah na taɓa gani malam Shaya'u, irin mutane ne masu haƙe sokawai na ga yana ginawa.
Na eh eh
Na ga wawo keken rami.
na aka ji
Sai nake ce mai yanzu kai bawan Allah za ka iya yin wannan aikin? Sai ya ce a gashi ko ina yi. Sai ya ce mun kai ba za ka iya ba. Na ce in ne wannan ai sai in yi ciwo. Sai ya ce shi kuma duk ran da bai yi wannan aikin ba zai yi ciwo.
Sosai.
To.
Wannan
Duk ran da bai yi aikin wahala ba shi ranar zai yi rashin lafiya.
a wannan damana na akwai wani wanda ya je mana aiki a gona.
Na'am.
Shi ya iya ya noma, yana yin noma na kuɗi, ya samu abin da zai ci, ya noma abin da zai ci.
Na'am.
In kana sassabe zai iya zuwa.
Ya zai maka.
Muka je da shi, muka je muna gindin inuwa, aka ya sare bishiyar, ya kwankwatse ta kaf, muna kallon sa nan ya tara ta a guri guda.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Bawan Allah.
Aka zo aka ɗauki kuɗinsa aka bashi.
Ya je ya zauna ya ce da iyalin shi ya je ya rayuwar shi lafiya lau.
Yawwa, shi haka ne ke rayuwarsa, kuma yana da 'ya'ya, yana da komai, yana musu gwargwadon abin da ke, amma irin nasa gwargwadon irin yanda.
Allahu akbar. Eh, gwargwadon irin abin ne.
Yawwa, to haka wani yana aikin yi.
Gaskiya ne.
To don haka a farko illar ƙin zaman kashe wando, zaman banza da batsala, farkon illar tana faɗa kan mai ita.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Shi zai fara cutuwa gabanin kuma sauran al'umma su cutu.
Mm. Duk wani jin daɗi da yake gani na rayuwa ga wasu shi ba zai same shi ba.
Eh, zai iya rasawa, zai iya rasawa.
In ya ga wani da mota sai dai ya gani, sai dai ya gani.
Shine mataki farko. In ko zai samu a kaskance.
Gaskiya ne.
Shine ko a bashi ko kaza.
Mm.
Shine kuma cewa kullum mutum ya rayu a bashi, to shine da ƙarshe mai bashi na in ya yanke shi ke ya lalace.
Mm. Gaskiya ne. Zama akwai rayuwa akwai mutuwa.
Akwai rayuwa, akwai mutuwa. To wannan shine na farko, illar munin zaman kashe wando yana faɗa kan shi.
Gaskiya ne. Mm. Shi mai yi. To malam, idan na dawo gare ka dakta, shi Malam Shayawu ya fito mana da ta'asiri mummuna ga shi wanda yake zaman kashe wando.
Na'am.
To yanzu irin waɗannan masu zaman kashe wando su irin matsaloli suke haifar ma al'umma, ana ka fahimta?
Ƙwarai da gaske. To, to idan aka samu wato mai zaman kashe wando ɗaya, biyu, uku, huɗu, to su suke haɗuwa su zamanto mujtama ɗin.
To al'umma.
Su suke haɗuwa su zamanto al'umma. To yanzu sai mu ce wane matsala ne kawai al'umman da take zaman kashe wando take faɗawa?
Na'am.
Shine wato za ta zamanto al'umma ghairu muntija.
Na'am.
Al'umman da ba su iya ƙirƙiro komai wa ƙasansu.
Na'am.
Su ne irin al'umman da suke dogaro sai ƙasashen waje sun miƙo musu.
Na'am.
Su ne al'umman da suke jira sai an miƙo musu shinkafan da za su ci.
To.
Sai an miƙo musu timatir ɗin gwangwamin da za su ci, alhalin suna da ikon noman timatir ɗin.
Mm. Na'am.
Sai an miƙo musu shinkafan da za su ci, alhalin suna da gonakin Allah ya ba su a shimfiɗe.
Mm. Gaskiya ne.
Sai an aiko musu madaran da za su sha, alhalin suna da madaran.
Mm. Gaskiya ne.
To sai su zamanto al'umma ne consumers, mustahlikin, gairu muntijin.
Mm. Mm.
Su ba za su iya ƙirƙiro su haɗa su ma su tura ma wasu, su sai dai a kawo su narkar.
Allah Allah.
'Yan kashewa ne kawai, su ba 'yan bayarwa ba.
Mm.
To ya ka samu wato tsinken sakace haƙori wanda ya gagare su, sai an kawo musu daga waje.
Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Wato audugan sakace kunne wannan da goge kunne sai an kawo musu daga waje. To wanda kuma zai baka, in dai kai manyuwaci ne ɗan kasala, to a nan kuma sai irin salon yanda yake so ka bi za ka bi don ya baka ka ci.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Domin idza ja al-faqru ila baladin qala al-kufru khuzni ma'ak.
Mm. To.
Idan talauci ya rarike mutane, ya dabaibaye mutane, ya musu riga da wando da hula, to duk mai ba su fa sai yanda ya ga dama ya yi da su.
Mm. Mm.
To duk lokacin da zai ba su, in talauci ya shiga jama'a da zaman kashe wando, to kafirci zai ce ku jira ni mu tafi tare, abokan juna ne.
Mm. Subhanallah.
Yanzu mutum ana bashi don nema ɗin nan, ana iya karkatar da aƙidan shi daga ta sunna ma ya koma wata aƙida wanda ba ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Mm. Sosai. Sosai. Sosai.
Yana iya barin ma musulunci ma a ce an saye shi.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan ƙasar ana kiranta matacciyar ƙasa, domin matasa su ne gadon bayan kowane al'umma. Matasa su ne alfaharin kowace al'umma. Yanzu idan gwamnati za ta ɗauki soja ko 'yan sanda ko immigration ko custom ko duk wani abin da za a ɗauka, za ka ga an rubuta a fom ɗin 'yan shekara 18 zuwa 22 ake so.
Na'am. Mm. To su ne suke ji da ƙarfi.
Domin su ne gwamnati za ta yi alfahari da su.
Gaskiya ne.
Su ne suke da sauran jini, za su yi wa gwamnati har kusan shekara 30 da wani abu a nan gaba ana moransu.
Gaskiya ne.
Kai gwamnati wannan ba za ka samu ka ci kwabanta ba, ka sha madaranta ko ka ci loman tuwonta ba.
Mm.
In za ta ɗauke ka aiki sai sun tabbatar kana da wata takarda ta hidiman ƙasa wanda ake kiranta NYSC.
Na'am.
Wato ka yi hidima, ka je ka yi gwagwarmaya, ka ƙaddamar da wani abu. Kaga mazaunin banza mai kashe wando da bai yi wannan ba, ai gwamnati ma ba za ta bashi ba.
Ba zai samu wani ba. Gaskiya ne.
To kaga irin wannan a soja ƙasan nan matacce ne, a tattalin arziki ƙasan nan matacciya ce.
Mm.
Duk wanda aka ce matasanta sun ruguje ba su da wani tunani.
Na'am.
Sannan rashin aikin nan kuma da zaman kashe wando yana dakushe basira da ƙwaƙwalwa da irin hankali da faɗaɗa tunani da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan adam.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yanzu idan mutum malami ne yau ya fara koyarwa, Za ka ga yayin da zai shekara 10 ko 20 a makarantar nan, wato kullum za ka ga hankalin shi yana faɗaɗa, hankalin shi yana girma, yana ƙara faɗaɗa.
Gaskiya ne. Experience ɗin shi yana
Mutum kuma in ya zauna shiru, babu komai, ba shiga jama'a sai zama, to hankalin shi ƙara takura da tsukewa yake, sai ka ga kawai mutum bai san komai na wayewa ba.
Gaskiya ne.
To a wajen fasahan ƙere-ƙere, daga yau a ce misali mun fara ƙira irin namu na gargajiya, to za ka ga yau da gobe, yau da gobe, yau ana inganta shi, ana inganta shi har ya koma ya zamanto na zamanin ana fitar da shi. Yanzu waɗansu ƙananan abubuwa da za ka ga ana amfani da su misali a ƙasanmu ana wawan su, wata waya yar Nokia mai wuta ɗin nan mai menene, za ka ga ƙananan yara ne, wato na junior secondary school ko na kuma secondary school na China ne duk suke yin su. Mafi yawanci ba su dogara akan gwamnati ba. A'a, ƙere-ƙeren hannu, ƙananan abubuwa suke duk ake turo mana na China.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma malam, akwai wani abu da nake fahimta game da matsalolin matasanmu.
Na'am.
Muna da raina abin hannunmu.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu jiya ne muke hira da wani mutum yake cewa akwai wani kamfani da aka yi a jihar Kebbi, Najeriya.
Na'am.
Kamfani ne na roba.
Na'am.
Amma mutanen garin ba sa mutunta kamfanin.
Ƙwarai.
Ba za su siya ba saboda an gan shi a gida.
Eh.
Dole mai kamfanin ya yi dabara sai ya kwashi wannan abin da ya kera a jihar shi sai ya kai Legas.
Eh. Na'am.
Sai kuma mutanen garin sai su je Legas su saro kuma sai su dawo da shi garin.
To, su sayo shi. To abun mamaki ma bari in gaya maka.
Eh.
Wato ni mutane da ba sa mutunta abin da Allah ya ba su irin mutanenmu na Najeriya ni ban taɓa ganin su ba.
Malam, ko dan baka je wani garin ba ne.
A yanzu kaga wallahi da za a yi sabulu, a yi sabulu a Najeriya, a ce Najeriya, a yi na Kotono, abun mamaki sai kaga an gudu ana sayan na Kotonon nan.
To baka gani kila na gidan ba mai kyau ba ne?
Da za a yi na Ghana wani man shafawa na Najeriya, ba haka ba ne.
Na'am.
Wato su kullum ba sa girmama, ba sa martaba abin da Allah ya ba su su daraja shi.
Abin da Allah ya ba su.
Shi yasa kaga hatta shinkafan da ake noma muke nomawa a gidanmu, in ka ji garɗinta da zaƙinta da menene ɗinta, wallahi ya fi wanda ake kawa daga waje. Kuma na wajen nan idan za a kawo maka shi za ka ga an rubuta buhu, ga lokacin da aka ɗura shi, ga lokacin da in ya kai zai lalace, zai expiring.
Zai expire.
To amma namu ɗin nan haka za ka ga babu expiring.
Gaskiya ne.
Amma sai ka ga mutum ya zaƙalƙale sai na wajen nan.
In ma an hana shi ya ta surutu.
Yawwa, to da ya riƙe nashin yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai ka ga ya kai ai inda Allah maɗaukakin sa ai waɗancan ɗin ba wanda aka haife shi ai da iya wannan abun a rana ɗaya.
Gaskiya ne.
To za ka ga al'umman ƙasan da ba sa motsi, ba sa komai, ana kiranta ummatun jamidatun la tuharriku sakina wa la tusakkinu mutaharrikan. Wato al'umma ne daskararriya wanda ba sa iya motsa komai, sannan kuma ba sa iya tsaida abu mai motsi. Haka za ka same shi shuru, to babu ci gaba a wannan al'umma. Ko kai ne yanzu misali a inda kake karatu a Makka, a ƙasan Saudiya nake ji, za ka ga al'umma aiki dare da rana, wani sa'i ba ka bambance yanzu dare ne yanzu rana ne, aiki kawai.
Na'am. Na'am. Da wannan rana ne.
Ka je sauran ƙasashe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma al'umman da za ka zo ka samu ƙarfe 10 shuru ayi bacci, kuma ka samu mutum ya 11 rana zai fito wai yana bacci, kuma ka samu kafin ƙarfe 3 ya gudu ya dawo.
Kowa ya bacci. Subhanallah. Kuma aljihun shi babu ko kobo.
Ta ya za a yi ciki na son abinci ka ce ba ka son aiki kuma a ce ba ka yi sata ba?
Gaskiya ne.
Ta ya za a yi kana buƙatan duk yadin da ya zo yayi ka ɗaura shi, amma ba ka son aiki, ba ka da halin aiki, a ce ba ka yi sata ba?
Allah ka tsare.
To wannan abu yana haifarwa al'umma wato matsaloli masu ɗimbin yawa gaskiya.
To dakta, muna godiya ga Allah, sannan muna godiya gare ka.
Allah sa mu dace. Amin ya
Malam shi ya ka ji bayanan da malam yayi akan illa mummuna da zaman kashe wando yake haifar ma ainihin ƙasa da al'umma.
Ƙasa, al'umma.
Kila ba za ka rasa abin da za ka ƙara a ka.
Ina da ƙarin bayani sosai akan nan.
To bismillah.
Idafatan ko ƙari akan abin da malam ya faɗa shine kusan ya ƙasa ko kuma al'umma shine ko dai su zamanto cewa muntiju ne, suna istintaji.
Na'am. Na'am.
Istintaji shine samar abin da za su amfani da shi, ko kuma su zama mustahlikun, shine su kuma sai dai a kawo musu su kashe, sai dai a kawo musu sarrafa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine misali istintaj shine ku yi noma abin da za ku ci.
Gaskiya ne.
Ku saka abin da za ku sa. Wani abubuwan da koma da wani abubuwan da aka ce dan adam yake buƙatar sannan Shine abin da zai cin nan.
Gaskiya ne. Musamman a yau da mu ƙasarmu Najeriya, shugaban ƙasa ya matsa a yi noma, a yi waye da sauransu.
Eh, yawa. Eh, shine ku koma abin da za ku ci nan, dole ne a ƙasar ka samarwa da kanka.
Mm. Gaskiya ne.
Sa'annan abin da za ka sa ɗin nan shi ma ka yi shi a ƙasar ka.
Mm. Na'am.
Shine abin da za ka yi, maganin da za ka yi nan, ina waɗanda suka yi chemistry a wannan mai sunansa ne shi, irin
Biology.
Biology, physics da waye da waye ne.
wa'annan physics, irin wa'annan masu ilimin kimiyya da fasaha,
Ilimin kimiyya da fasaha. Mm.
ilimin haɗa magani.
Da masu.
Tunda muna buƙatar bayan da za a ɗan adam ya rayu kamar a usra guda, family guda, gida guda, a ce ba maganin da zai amfani da shi.
Mm. Gaskiya ne.
Balantana a ce ƙasa guda, a ce maganin ku an kawo muku daga waje, abincin ku an kawo muku daga waje, sutura ku an kawo muku daga waje, shikenan kayan ginin ku sai an kawo muku daga waje.
Mm. Abin da za ku ci, suturar ku, mm-mm. Kayan ɗaki, komai.
A ce wannan za a zauna lafiya?
Al'umma ta mutu. Gaskiya ne.
To wannan rashin yin wa'annan abubuwa nan dole ƙasar al'umma ta mutu gaba ɗaya.
Mm. Ya kashe al'umma. Gaskiya ne.
Shine misali yanzu a gurguje cewa da ake cewa misali wai ko dala ta tashi a duniya ko iktisadin duniya ya tashi, shine aka ce to
Mm. A gurguje. Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Tattalin arziki kenan.
tattalin arzikin duniya ya abin nan dala misali yanzu muna magana akan Najeriya da sauran ƙasashe da kuɗin su yayi ƙasa sosai.
Eh, eh. Mm. Na'am.
Shine aka ce wai shinkafar za ka so ka so ta, sai ka canza dala nan ka je ka so a waje, dole ta yi tsada.
Mm. Dole ya tsada. Dole a sha wahala.
Sutar da za ka sa in wai ka je waje ka siyo ta, dole ta yi tsada.
Mm.
Amma in a garinka kake yi
Abu za zo sauƙi.
za a samu sauƙi.
Mm.
Shi yasa yanzu a sunnar Allah a musulunci da ya ce abubuwan da ake yin zakka, abin da ake yin zakka shine ko dai abubuwan amfanin gona ko kuma dabbobi ko kuma abin da ake kira naƙadain.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Naƙadain ɗin nan su ne kaman zina da azurfa.
Asalin kuɗi. Zinari da zuwa.
Duk a ina ake samun su?
Mm. A ƙasa.
A ƙasa ake samun su.
Gaskiya ne.
Ku je ku tono zinaren da kima ne, kuɗi ne, za a neme shi har ku kai nisabar za a yi zakka.
Mala Allah ya saka da alkhairi.
Shuka.
Ka koro bayani masu kyau kuma gashi lokaci yayi.
To lokaci ya ƙare?
Hakuri za mu yi, lokacin mu ya kare. Kuma ɗabi'ar aikin ya kamata yadda muka koro matsalolin mu kawo ainihin yadda za mu warware su.
Na'am.
To amma dai in Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi a mako mai zuwa za mu ƙara gayyato ku don mu warware wannan bayanin, mu cire mu bambance tsakanin zare da abawa.
Na'am. Na'am.
Masu kallon da sauraron mu duka-duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai taken al'umma ta gari, a inda muka tattauna da manya-manyan malamanmu na addini da kuma tarbiyya da rayuwa akan wannan ƙadiyya ko kuma wannan matsala da take damu al'umman mu musamman matasa, zaman kashe wando ko kuma ka ce zaman ɗanɗama ainihin tebur kamar yadda Dakta ya ambata, ya zama ɗanɗana ainihin benci.
Eh, benci, eh.
Muna roƙon Allah ta'ala ya raba mu da waɗannan miyagun ɗabi'u. A madadin ni kaina Shu'aib Salihu Zaria da ainihin wato waɗanda suka bakunci wannan shirin, muna muku fata na alkhairi. Dakta, da fatan mako mai zuwa za ka kara dawowa cikin wannan shiri.
Insha Allah, amin. Allah tsawaita rayuwar ya nuna mana.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode sosai, masha Allah.
Malam Shaya'u, godiya gare ka a wannan shiri na mai albarka.
Malam, assalamu alaikum. Barakallahu fikum, masha Allah.
Muna ƙara jinjina muku.
Masha Allah.
Masu kallon da sauraron mu, muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewansa, sai a mako na gaba za mu ɗaura daga inda muka tasa. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.